بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكراتمنا المعن لتوضيح معاني أثر بن سيرين إن هذا العلم دين فانظروا أمن تأخذون دينكم. Muna bayanin shubuhohi daga ƙarshen littafi wanda suke nuni ga waɗansu wato waiji da ake sa ma musulmi a hanya don kada su iya tatbiƙin wannan. Na karanta wani hiwar da aka yi ga ‘yan uwa na Ghana akan waɗannan ƙadiyoyi. Akwai wasu daga cikinsu bayan Allah da suke can wuraren Kumashi, suka yi ma wasu da suke yankin Accra inkari kan waɗansu ƙadiyoyi na kowa ka wurgo saƙon shi cewa ka samu fa'ida ciki, abin da ba fa'ida ka aji, kamar dai shubuhar da muka gama yanzu. Su kuma suka riƙa kawo dalilai akan ba fa haka abin yake ba. Amma alhamdulillahi daga ƙarshe ya fahimta bayan an ɗau lokaci, har mutum biyu daga cikinsu suka kira ni, cewa ina ganin abin da yake faruwa, ni ce a abubuwa sun manya ban duba ba. Har aka yi aka gama ma ni ban duba ba, sai jiya Allah ya bani ikon duba bayan ma mun karanta shubhar kuma da amsanta da malamai suka bayar. A ciki an kawo mishi wannan asarin, inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum, sai ce wannan ba hadisi ba ne. Wannan ba hadisi ba ne, dan haka shi kaman ba a bashi dalili ba. Har wani daga cikin su ya bashi shawara cewa ya riƙa bin karatun nan namu, zai samu amsa da waraka akan matsalar shi. To kafewan shi cewa wannan ba hadisi ba ne, eh yayi kyau, ba hadisi ba ne, yana nufin cewa yana so ya ji magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan ko? To madalla, ai muna son haka, mu ma a nan muke samun kwanciyar hankali. Amma kada ya mance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne a dunkule. Ahlul ilmi suke fassarawa, musamman sahabbai da tabi'ai da suka zauna, wato suka ilmantu da ɗimi-ɗimin abin kafin son zuciya yayi yawa. To waɗannan duk dalilan da muka ji asaru ne da suke waddaha waɗannan nassoshi cewa haka abin yake bai saba ma aya ko hadisi ba. Misali, can da Allah yake gaya mana cikin Alƙur'ani, ba zai gaya mana aya wacce take guda ɗaya rak wanda take nuni akan haka. Na'am? Ban ji ba. Eh yayi, wannan ma zai shiga. Shikenan. Hatta ya khudu fi hadisin ghairi. Can da malamin ya kawo wala taqudu ma'ahu. Suwaye su? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisu Aisha yake gaya mana suwaye ku? Ba zai gaya mana shi.
الذين يخوضون في آياتنا فأولئك الذين سماهم الله فأعرضوا.
Yawwa. Idan kika ga waɗannan da suke kaza kaza, su ne fa Allah ya ce fa ku yi hattara da su. Kenan ba laifi ba ne idan ya zamo ga wanda yake wannan sai ka kau da kai, aya ce da hadisi suka umarce ka da haka. To magana Ibn Sirin da cewa wannan ilimi addini ne, ku duba wurin wa za ka karɓe shi, ga aya ga hadisi duka sun koyar da mu wannan fiqh. Shi yasa ɗalibin ilimi akwai gonan shi, malamai akwai gonan su.
Shi ɗalibin ilimi zai iya magana kan al'amura wanda yake ma'lumin min addini bid darura, a tsayar da sallah, a yi kaza, a yi kaza, da ami da muta'alim duk za su yi wani, amma fatawoyi da al'amuran tauhidi da sauransu da fiqhu mai zurfi, wannan sai ahlul ilmi. To Allah ya sa albarka a maganan ahlul ilmi, suka yi magana sai ka ji ta a dunkule, ta tattara ayoyi da hadisai duk a cikin ta. Kuma ba mu taɓa jin wani salaf da ya yi inkarin wannan ba. Wane ne zai yi inkari bayan gaba ɗaya ilimin jarhuwar ta'dil ma na malaman hadisi akan shi ya ginu? Kuma ijma'in musulmi sun haɗu a kai. Ba wanda zai yi inkari. Suka kawo mai kuma amsan wata shubha da muka amsa a baya cewa ka san wannan da ka turo mana maganar shi? Ya ce a bai san shi ba. Suka ce ka gani, ba sai ba kowa ne ake tura bayanin shi sai ka san shi. Ba a karɓan ilimi wurin wanda baka sani ba. Eh, kaga duk an warware, wato duk waɗannan shubuhohi da muke ji suna da fa'ida a rayuwarmu, saboda su za mu ta karo da su yau da kullum. Balle yan kun shiga cikin jama'an ku nan unguwa, za ku yi ta jin irin waɗannan. Ni da sauƙi sauƙi ma ni tun garin Allah ya waye har rana ta faɗi ma ni ba na haɗuwa da su. Ba na haɗuwa da su. Saboda yanayin tsarin rayuwata babu wani dalili ma da yake haɗa ni da su, alhamdulillah, wannan ni'ima ce ta Allah, ni haka nake ganin shi. Eh, akwai mutanen da Allah ya yi su za su je su faɗa cikin su ai ta bugawa, ni ban iya wannan ba. Ban iya wannan ba. Ni nawa faɗi ne kawai. Kawai faɗi nake, amma faɗa cikin su wannan sai su sa maka hawan jini. Ni ba na irin wannan. Akwai su da dama wanda su suna iya wannan haƙurin su ta bugawa. Oh, ni nawa faɗi ne. Ya yi to ganima, bai yi ba shikenan. Mu mun ci gaba. To irin waɗannan ƙadiyoyi ku mai da himma ku fahimce su domin za su warware muku shubuhohin da yanzu ku yanzu da kuka karanci waɗannan abubuwan kuna jin irin waɗannan ko a majmu'a ne ko a zahiri ne ko a ina ne sun zo muku da wannan shubuha cikin sauƙi za ku gane irin su, za ku kuma gane ciwon da yake damun su, za ku kuma ku gane maganin da ya kamata a ba su cikin sauƙi. Don haka ku mai da himma wurin sanin wannan, insha Allah yau ma za mu tashi wata shubuhar da suke yaɗawa cewa shubahatun, ga wata shubuha da suke faɗi. Fulanun kutiba lahu alqabulu fil ard. Fulanun lahu juhudun wa thimarun fid da'wa. Wa aslaha Allahu ala yadayhi kathirin. Wani da kuke maganin shi, Allah ya rubuta mai yarda a ban ƙasa. Ko ina ka je hoton shi ne a motoci an liƙa, ko ina ka je ana ambatan shi, ko ina ka je wa'azi ake ana ɗaga maganin shi, kai kuma ka zo ka ce bai yi daidai ba, kaman Usama. Ko ina an karɓe shi, duk musulmi sun karɓe shi, kai ka zo ka ce bai yi daidai ba. Ya yi kama da wata shubuha biyu baya, wanda suke nuna cewa ai saboda ƙarfin shi, kai ba za ka iya tura maganin shi. Fulanun lahu juhudun wa thimarun fi da'awa. Wannan nan da kuke maganin shi, ai yana da juhudun wa thimarun fi da'awa. Mutum ne mai nishaɗi, mai ƙoƙari da shekaru, sannan duniya duk an amfana da shi, faqihul umma, kamar su Qardawi, haka zaka ji suna faɗi. Duniya gaba ɗaya ta karɓe shi. To kai awa, gayan yana ta baza simar ɗin shi, wato natija na wa'azin shi, ko ina ana kowane gida da littafin Qardawi, kowace makaranta da littafin Qardawi, ko haka zaka ji suna nuna. Wa aslaha Allahu ala yadayhi kathiri. Allah ya shiryar da mutane a hannun shi da yawa. Hassan al-Banna da kuke maganar shi, mutane nawa suka shiryo a hannun shi Hassan al-Banna? ‘Yan boko, ‘yan duniya, ‘yan holewa, amma Allah ya sa sun dawo yanzu sun zama mutanen addini. Mutanen addini, mata sai ga an sa wani ɗan gyala a wuya nan an ɗaura haɓa. Da haka aka zama mutanen addini. Kuma sun shiga sun yi kane-kane suke ba da fatawan hijabi.
Maimakon su su tsaya a matukan ɗalibai ne suna matukan buƙatar ilimi wurin malamai, a sun je sun hau kujeran malamai suna ba da fatawa. Na gaya muku ni ga naune ba jiyau ba. Tun wasu shekarun baya Allah ya taimake muka daina harka da su. Su hau faɗa suna ɓatanci ga masu tsananta, wai sai ka zumbuɗo hijabi a jiki, ka rufe jiki, wasu ma har sun rufe fuska ma, wani kaza kaza kaza, a wa'azi ake faɗi wannan. Suka ce kai masu a taron su ma na MSS, wai an ce ga wurin mata can an sa wani labule, ga wurin maza nan, tana zuwa ta duba tsakanin amir ɗin da wani, ta je ta zauna tsakaninsu. Ta ce ba inda za ta, suka tashi a uzu billahi a uzu billahi, suka tafi, ta ce sai dai su tafi amma ba inda za ta, a nan za ta zauna. Irin waɗannan ne yawanci za ka ga wai an ce sun shiryu, wai da ‘yan gayu ne, ‘yan hulewa ne, ‘yan fasadi ne, yanzu sun shiryu. Sun shiryu. A ce kawai an aƙalla an sa waiji wancan ɓannan ta daina ci gaba. Shi ne kawai abin da za a iya ce mana mai yadda. Amma ba wai shiryuwa suka yi ba. Domin yanzu sun dawo suna ɓatar da mutane kuma. A cikin addini, da sun daina magana cikin addini, shi kenan ba za mu ce komai ba, sai a bar su a gidansu. Amma sun dawo suna kira ga wata hanya ba ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. In haka kar a yaudare ku, ce a wane yanzu mutane da yawa sun shiryu a hannun shi, eh. Shek Muqbil Alwadi'i ya ba da wannan amsa shubhan shi ma a wani littafi da yayi, yana raddi ga wani da ake ce mishi shugaban salafawa. Wani ɗalibin Muhammad Abduhu mai yaban shi nan da yake cewa wai za mu ce yayi daidai ko da ma ya kasance, ko da ya kasance abin da ya faɗi batilan. Naqulu lahu haqqan wa in kana batila. Wasu shugabannin Misrawa, salafawan Misra na wasu shekarun baya, da yake raddi akan wannan sai ya ba su amsa. Asali littafi ne ya rubuta akan tabbatar da sihiri ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi kamar yadda wasu ke korewa wai bai taɓa ba, bai taɓa ba, ya za a ce ma sihiri ya taɓa Annabi sallallahu alaihi? Ga ingantattun hadisai sun tabbata, to kai da wace ƙwaƙwalwa ka gano wannan cewa bai taɓa ba, bayan ga wahayi ya tabbatar mana ya taɓa? A'a, da tsananin san manzon Allah ya gano cewa bai taɓa shi ba. Irin wannan tsananin san manzon Allah ya mun ga wanda suka kai ga cewa ma manzon Allah yana da rai bai mutu ba. Mutuwa ta kaɗan ta taɓa shi. Dan haka in dai wai da wannan tsananin san manzon Allah ake hukunci, to shikenan wahayi ya faɗi, sai kowa ya riƙa yin abin da yake ganin shine san manzon Allah a wurin shi, ya hukunci da shi wanda yake ba zai yiwu ba kuma. To nan yake musu raddi a ciki ya ware wannan, ya yi musu, ya ba da amsa akan wannan. Domin Rashid Rida shine kusan a wancan lokaci ake mai wannan da'awar shugaban salafiya menene kaza ga ya ce wa bu'duhu an salafiyya. A taken littafin ma haka ya rubuta. Bayan yi bayanin tabbatar da sihiri ga annabi sallallahu da kuma bayanin nisantan wannan Rashid Rida daga salafiya da irin abubuwan da ya riƙa faɗi, salafi bai yi wa ya yi waɗannan abubuwa. Wasu sun ɗauke shi dai kawai kamar wani irin haraka ne ko tafiya ko wata ƙungiya ko wani abu, amma tsantsan salafiya shine sallama ma nususi, sallama ma nassi, kai kamar yadda musulun farko suka yi kawai. A nan ya ware wannan shubuhar ya amsa ta, wanda suke ganin cewa wane da wane an shiryu da yawa, kamar a ƙasar nan an ta kawo wannan shubuhar, wane da wane mutane nawa suka shiryu a hannun shi. Don haka wannan dalili ne na cewa duk abin da ya faɗi ba a mai inkari, ba a mishi inkari. Saboda wani mai da'awar salafiya da ya ce ku je ku kashe wane da wane, ya ce ku ɗibo makami a je a yi kaza, duk ba ku isa ku mai inkari ba. Dalili, mutane da yawa sun shiryu a hannun shi. To ga sunan ya tattara kusan shubuhohi uku ne a haɗe nan. An rubuta mishi yadda duk kowa na san shi. Sannan kuma gashi da ƙoƙari baya zama wurin tsayuwa akan dawa. Sannan ga mutane da yawa sun shiryu a hannun shi. Wa ma'ana hadhihi shubha, Anna da'iya alfulani, wato lalle wane mai.